Kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da 22 gajeren zango.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, barka da hantsi, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Yayin da ƙarancin malamai a Najeriya ke ƙara ta'azzara, wasu alkalima daga ƙungiyar malamai ta ƙasar NUT sun nuna cewa jihohi 18 na ƙasar sun shafe fiye da shekaru 5 ba tare da ɗaukar malamin makaranta ko guda ba. A karan farko, ɓangarorin da ke yi wa juna kallon hadarin kaji a Sudan sun halarci taron sulhu a birnin Alkahira domin cimma yadda za a kawo tsawon lokaci ana yi. Ƙungiyar Hamas ta yi Allah wadai da sabbin hare-haren da Isra'ila take kaiwa makarantun da ke ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda 'yan gudun hijira da ta haddasa barin gidajensu ke samun mafaka a ciki. To yanzu kuma ga labaran. Wasu alƙalma daga hukumar ƙungiyar malamai ta Najeriya NUT sun nuna cewa jihohi 18 na ƙasar sun shafe fiye da shekaru 5 ba tare da ɗaukar malamin makaranta ko guda ba, a daidai lokacin da aka gaza samun daidaito kan ƙarancin malamai a faɗin ƙasar. A baya-bayan nan, hukumar ilimin bai ɗaya ta ƙasar UBEC ta koka bisa ƙarancin malamai a makarantun gwamnatin ƙasar, yayin da wata ƙididdiga ta nuna cewa a halin yanzu sama da yara miliyan 47 ne ke yin karatu a makarantun firamare da ƙananan sakandare na ƙasar 171,027 masu zaman kansu da na gwamnati. Hukumar ta UBEC ta ce adadin makarantun gwamnati 79,775 ne, yayin da makarantu masu zaman kansu suka kai 91,252. Tana mai cewa a halin yanzu malamai 354,651 ne ke koyarwa a makarantun nazari, yayin da 915,593 ke aiki a makarantun firamare, sannan wasu 416,291 ke aiki a ƙananan makarantun sakandare. Kazalika, a baya-bayan nan ƙungiyar rijistar malamai ta Najeriya TRCN ta nuna damuwa kan abin da ta bayyana a matsayin ƙarancin ƙwararrun malamai a ƙasar. Wasu 'yan a yankin Garam da ke jihar Naija, inda suka yi garkuwa da wata mata mai juna biyu tare kuma da wasu ƙarin mutane huɗu. A zantawar wani mazaunin yankin da jaridar Daily Trust mai wallafawa a Najeriya, ya ce maharan sun shiga garin ne da asubahin jiya Asabar, inda suka shiga gidan tare da yin awon gaba da matar da kuma sauran mutanen huɗu. Harin na jiya Asabar da yana zuwa ne bayan shafe kusan watanni 4 ba tare da fuskantar ƙarancin wannan tashin hankali ba. Garin na Garam da ke iyaka da Buhari, babban birnin ƙasar, a watannin Disambar bara da Fabrairun wannan shekara sun sha fama da hare-haren 'yan bindiga fiye da karo huɗu, inda aka yi garkuwa da mutane da dama. Bayan kammala taron ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel, shugabannin ƙasashen sun zaɓi shugaban mulkin sojin Mali Assimi Goita a matsayin shugabanta na farko kan wa'adin shekara guda. Taron na jiya dai shine irinsa na farko da ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, waɗanda dukkaninsu suka ƙwace mulki daga hannun farar hula a ƙasashensu, inda suka fice daga ƙungiyar ECOWAS tare kuma da kafa ƙungiyar ƙawancen ƙasashen yankin Sahel suka gudanar. Yayin taron, shugabannin ƙasashen sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyin bunƙasa tattalin arziki da shige da fice da tsaro da inganta hulɗa tsakaninsu ta fannoni da dama. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Bangarorin da ke yi wa juna kallon hadarin kaji a Sudan sun halarci taron sulhu a birnin Alkahira, wanda shine karan farko tun bayan da aka fara yaƙin basasa a ƙasar kusan watanni 15 da suka gabata. Yayin taron na jiya, ɓangarorin biyu sun amince cewa akwai yiwuwar kawo ƙarshen rikicin, amma ba cikin sauri ba. Sai dai a yayin taron sulhun, ƙungiyar Democratic Bloc, wacce ke da alaƙa da ɓangaren sojojin ƙasar, ta ƙi amincewa da gudanar da zaman tare da ƙungiyar Takaddum da ta zage ko kuma ta zarge ta da nuna goyon baya ga dakarun RSF. Firaministan Senegal Usmanu Sonko ya roƙi matasan ƙasar da su yi ƙoƙarin kada su yi ƙoƙarin tsallakawa ta yankin Atlantika zuwa Turai, kwanaki kaɗan bayan ɗimbin baƙin haure sun rasa rayukansu a lokacin da kwale-kwalensu ya kife.
A Burtaniya, kusan bakin haure 90 ne a kan hanyar su ta zuwa Turai suka gamu da ajalinsu bayan kifewar kwale-kwalen da suke ciki a farkon makon da ya gabata, yayin da wasu da dama kuma suka ɓace a wani sabon ibtila'in da ya afku a mashigar da tafi kowace hatsari a yammacin Afirka. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Hamas mai fafutukar kare haƙƙin Falasɗinawa ta yi Allah wadai da sabbin hare-haren da Isra'ila take kaiwa a makarantun da ke ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda 'yan gudun hijirar da ta haddasa barin gidajensu ke samun mafaka a ciki. A wata sanarwa da Hamas ta fitar, ta ce harin Isra'ila na jiya kisan kiyashi